Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
To fa ana wata sai ga wata ta taso yayin da mutane suke ta fassara waɗansu maganganu duba da yanayin yanzu yadda jaruman masana'antar Kannywood ɗin suka bijiro da sakin sababbin waƙoƙi, wanda ake ganin cewa kamar a tare suke tasu hidimar ta yin waƙoƙi, duba da cewa watan azumi ne ya kamata a ce ba a yanzu a saki waƙoƙi ba, saboda jin komai yana baya idan watan azumi ya zo, musamman ma waƙoƙi ana jin wa'azi ne a dangane da yanayin yadda ake jin waƙoƙi. Lallai babu shakka sai aka hango jarumi Isa Ayagi kuma jarumin mawaƙi Hamisu Breaker sun saki sababbin albam ɗinsu wanda yanzu haka suke tashi a social media. Musamman mako na Hamisu Breaker, duba da irin abubuwan da suka faru a wannan lokaci akan Hamisu Breaker, sai ake tunanin kamar hakan ne ya jawo mai nasara da kuma yanayin yadda ake saurara shi ɗin da jinsa a wannan lokaci. Sai kuma mutanen suka samu tabbaci duba da yanayin yadda ake ganin cewa akwai soyayya tsakaninsa da Rakiya Musa, wanda ake tunanin cewa ya yaudare ta. Hakan sai ya ba wa mutane damar ganin cewa sun saurari waƙoƙin nasu da ya saki fiye da yadda ake tunani. Ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin ya take kasancewa a dangane da yanayin jaruman da suke sakin waƙoƙi da watan azumi. Hakika Hamisu Breaker da kuma shi kansa Isa Ayagi sun saki waƙoƙinsu ne a bisa cewa da watan azumi manya-manyan jaruman mawaƙa waɗanda suka shura a cikin masana'antar ta Kano suna ɗan kwanta dama ɓangaren yin waƙoƙin, sai kuma an bari lokacin azumi ya wuce shine su kuma su suka yi amfani da damar su wanda waƙoƙin nasu za su je duniya su yi ko'ina kuma su kewaye hazo, wanda a wannan lokaci sai suka saki waƙoƙin nasu wanda suke tunanin cewa tunda dai ba wani mawaƙi wanda ya waƙoƙi a wannan lokaci su bari su yi amfani da damar su wajen tallata hajar su, wanda kuma sai hakan yake nema ya tabbata duba da yanayin yadda kowa yake hawa mamin ɗin waƙoƙin nasu yana yi a cikin dandalin na TikTok, wanda suke hango cewa idan dai har irin wannan ta ci gaba da kasancewa to akwai babban nasara a yanayin yadda ake sauraron waƙoƙin nasu, duba da cewa shi Isa Ayagi ana hangen kamar ya kwanta dama a kwanakin baya, sai kuma a wannan lokaci da yi waɗannan waƙoƙi ake ganin cewa kamar su ne za su taso da shi, shi ne ya daidaici lokacin azumi yanayin yadda jaruman masana'antar Kannywood ɗin mawaƙan kuma suka kwanta dama a lokacin azumin, shi sai ya amfani da damarsa wajen sakin nasa, sai dai kuma ana haka sai Hamisu Breaker shi ma ya saki nasa, wanda yanzu haka ake ta yin mamin ɗinsu a dandalin na TikTok, wanda wannan na wane wannan, wannan yana wane wannan. To mu dai fatan mu Allah ya sa mu dace, amma dai mutane kuma suna kalubalantar su akan cewa menene yasa za su saki waƙoƙinsu da watan azumi. Watan azumi watan ibada ne, ya kamata a ce ƙira'a suka saki, kowa karatun Ƙur'ani ya saki ba waƙa ba. Duba da yanayin yadda waƙoƙin za su yi tasiri, yanayin yadda mata za su riƙa hawan su, hakan kuma ba dacewa ba ne. Wanda kowa da kowa ya san cewa yanzu dandalin TikTok ya lalata mutane, bai kamata a ce ana sakin waƙoƙi to da watan azumi ba. Ya kamata a ce idan watan azumi ya wuce sai a ci gaba da shagala, a ɗan bashi dai shi ma watan azumin, duba da yanayin yadda watan azumin shi kaɗai ne a shekara, ya kamata a ce ana duba rayuwa kafin a yi abu. Wanda mutane suke ba su waɗannan shawarwari, amma a ta ɓangaren su har yanzu ba mu ji sun ce komai ba. Ci gaba da danna mana comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran da jinya za ta ci gaba da kasancewa.